Hukumar tara kuɗaɗen shiga a jihar Borno ta lashi takobin ɗaukar mataki kan dukkan wani da zai fake da sunan haraji ya kuma kawo barazana ga zaman lafiyar jihar. Shugaban hukumar, Farfesa Bello Alhaji Ibrahim, ne ya yi wannan jawabi yayin da yake mai da martani kan ƙorafin da Alhaji Jidda, shugaban wata ƙungiyar karɓar haraji mai zaman kanta, ya yi akan ayyukan hukumar.
Ga dalilai na. Ansar gwamna shine duk abin da na san zai yi taɓa zaman lafiyar al'umma wanda zai kawo tashin hankali. Maganar su employment generation, ya ba wa mutane aiki, ya yi waye waye, ya ba wa mutum 400 aiki, to mutum nawa kuma ya bari ba aiki a baya?
Tun farko Alhaji Jidda ya zargi hukumar da yi wa umarnin gwamnatin tarayya karan tsaye.
Dama farkon da muka zo ba baya da niyyar babu. Kuma wannan din federal government ne ta sa hannu ta ce kowa duk Najeriya ya fara wannan aiki. Kuma wannan abun na ɗaya zai rage yaran zauna banza a cikin gari. Don at least da ya ba mu duka biyu, za mu ɗauki yara fiye da 400.
Ko me Farfesa Bello Alhaji Ibrahim zai ce dangane da wannan zargi?
Karɓe aiki da muka yi, mun yi shi ne bayan mun gama duk wasu yarjejeniya na cewa zai yi wannan aikin a jiha. Kuma yin hakan ya zama dole saboda mu tabbatar da zaman lafiya, wanda shi ne muke nema gaba ɗaya, wanda in babu shi ba abin da zai yi. Ba zan ɗaura wa talaka abin da bai kamata ya biya a shari'a ba. Asali ma ni zuwa na, ka shiga cikin gari ka tambaya, duk masu fita su karɓi multiple taxation, wallahi na hana su.
Haraji abu ne mai matuƙar mahimmanci a jihar Borno saboda ta iyaka da wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.